To masu kallon mu da sauraron ma daidai wannan lokaci, ga labaran duniya taƙaice tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta kammala biyan bashi na dala biliyan 3 da miliyan 400 da ta karɓa daga asusun bada lamuni na duniya IMF domin yaƙi da cutar corona. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya tabbatar da hakan a jiya Litinin, jim kaɗan bayan wato taron majalisar zartarwa da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Muhammad Idris ya ce hakan na nufin ƙasar nan ta fice daga ƙangin bashi na asusun IMF. Tun a shekarar 2020 aka karɓo rancen lokacin da cutar COVID-19 ta addabi duniya domin tallafawa Najeriya wajen kula da kiwon lafiya da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa wanda annobar ta durƙusa da shi. Rahotanni na nuni da cewa mayaƙan Boko Haram sun kaddamar da farmaki kan sansanin sojin ƙasar nan da ke ƙaramar hukumar Marte a jihar Borno. Bayanai sun ce harin ya yi sanadiyar mutuwar wani adadi na sojojin da ba a bayyana ba. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa majiyoyin tsaro sun tabbatar da harin wanda aka kai da misalin ƙarfe 3 na safiyar jiya Litinin kan sansanin soji na Forward Operation mai ɗauke da bataliya ta 153. Ɗaya daga cikin majiyoyin da ya buƙaci sakai sunansa ya shaidawa manema labarai cewa mayaƙan na Boko Haram sun kuma yi garkuwa da wasu sojoji bayan sun raba su da mahallansu a yayin farmakin. 'Yan ta'addar sun ƙona tankunan yaƙi tare da awon gaba da tarin makamai daga sansanin sojin, a cewar majiyar tsaron. A nan kuma, fashewar bam a hanyar Dambuwa zuwa Maiduguri da ke jihar Borno ya yi sanadiyar mutuwar wasu ma'aikatan hukumar lafiya na ƙaramar hukumar Dambuwa guda biyu a Litinin ɗin nan. Bayanai sun ce mutanen waɗanda ke kan hanyar su ta zuwa Maiduguri daga Dambuwa lokacin da lamarin ya faru sun hada da Blessing Luka da Gideon Bitalif. Shaidu sun ce waɗanda abin ya ritsa da suna zaune ne a gaban wata mota ƙirar Toyota da ke ɗauke da mangwaro lokacin da motar ta taka wani bam da ake zargi 'yan tada ƙayar baya ne suka binne a ƙarƙashin ƙasa. Fashewar bam ɗin ta kashe sunan take, inda wasu da ke cikin motar suka samu raunuka. Da ƙasashen ƙetare, ƙungiyar bayar da agaji ta Care International a ƙasar Somaliya ta gargaɗi cewa akwai ƙananan yara kusan 5,000 da ke cikin haɗarin yiwuwar rasa rayukansu saboda yunwa a sakamakon rashin samun abinci mai gina jiki. Wani rahoto na daban da Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa a ƙarshen watan Maris kan halin da ake ciki a ƙasar ta Somaliya ya nuna cewa adadin yara ƙanana da suke fama da yunwa a ƙasar ta Somaliya ya ƙaru zuwa yara miliyan 1.800, kamar yadda rahoton ƙungiyar Care International ya nuna. Rahoton ya ce matsalar ƙarancin abinci na ƙaruwa cikin gaggawa fiye da hasashen da ƙwararru suka yi, sakamakon matsalolin fari da kuma ambaliyar ruwa da suka raba kusan mutane miliyan 1 da mahallansu. Daga ƙarshe, rundunar sojojin ƙasar Pakistan ta ce a ƙazamin faɗan da suka yi da ƙasar Indiya a makon da ya gabata, an kashe jami'ai 11 da fararen hula har 40. Hakan na ƙunshe ne cikin sanarwar da rundunar sojin ta fitar, inda ta ce hare-haren na Indiya sun kashe fararen hula 40 da suka hada da mata bakwai da ƙananan yara 15. Kazalika, har-haren na Indiya sun kashe jami'an sojin Pakistan 11, sannan kuma wasu 78 sun jikkata, lamarin da ke nuna karuwa adadin mutanen da ta rasa wanda a baya ta ce su 33 ne. A nata ɓangaren, Indiya ta ce ta yi asarar rayukan fararen hula 15 da kuma sojojin ta biyar. Ƙasashen makwabtan juna da ke da makamin nukiliya sun shafe kwanaki har 4 suna kai wa juna har-hare kafin a ranar Asabar, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da tsagaita wuta. To duka duka abin da ya sauka labaran kenan na daidai wannan lokaci da ni Fatima Alkasim Sufiya na karanto. Kar a manta, za a iya bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta a Facebook, Instagram da shafin X har ma da TikTok, inda za a samu waɗannan da ma wasu labaran. A kasance lafiya.